Sakamakon wani labarai da al'umma ke ta yadawa a cikin gari akan ƙarin kuɗin man fetur tun bayan ƙarin da aka samu a farko a lokacin da aka cire tallafin man fetur ɗin, inda al'umman suka dinga yadawa cewa ana iya samun ƙarin kuɗin man fetur. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye mun garzaya cikin gari, inda muka ji ta bakin al'umma akan yanda ake ta yada wannan labarai na ƙarin kuɗin man fetur, inda wasu daga cikin al'umman suka yi kira ga masu yada jita-jita da su yi Allah su daina, sannan suka ƙara kira ga gwamnati da in ma akwai ƙarin kuɗin man fetur ɗin ta yi wa Allah ta daƙila wannan ƙarin kuɗin man fetur. Ga yadda muka zanta da wayannan al'umma.
Ana Abubakar Dimbilin. To ai wani abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda in ka kalli yadda lamarin ƙasar yake da kuma mutanen ƙasar gabaki da ɗan Najeriya ya ɓata kanshi da rumors. Ma'ana rumors shine yaɗa jita-jita. Wanda zaka ga an ƙirƙiri labari wanda bai da makama kuma bai da tushe, labarin ƙanzon kurege an zo an fara yaɗawa domin a canza tunanin mutane da yawa da ke cikin ƙasar. To da yawa 'yan Najeriya suna ɗaukar wannan labari na ƙanzon kurege da waye da muhimmanci. Tsakani da Allah, ni kankin kaina da aka zo ana yaɗa rumors tun Juma'a, aka ce ai yanzu haka ana shirye-shiryen ƙara mai. Ni inda nake ina maƙwabtaka da gidan mai, inda na fara tabbatar da abin sai na kalli gidan mai a kulle. Ɗaya daga cikin wanda ke kama wannan rumors ɗin sai ce ga ka gani a kulle, yana ce ƙwarai kam. To haka ni ma na garzaya na samu na je ɗayan gidan man, na je na samu wajen ɗan cika tanki na. To tsakanin da Allah ni ma abin ya ɗaga min hankali kuma na ji tsoro sosai, wanda na yi tunanin cewa wannan abin da gaske ne. To amma alhamdulillahi, da yake muna ɗan bibiyar shafukan sadarwa haka na Najeriya, kaɗan daga cikin wasu jaridu da kuma ita page ɗin ita kanta hukumar da ke kula da albarkatun man fetur ta ƙasa ta NNPC, na ga sanarwa sun da cewa babu wannan raɗe-raɗi da ake faɗa, babu shi gaskiya. Tsakanin Allah, magana ƙara kuɗin mai a wannan lokacin dai, tsakanin da Allah babu shi. Eh to ai idan ka tsaya ka kalli ita kanta ƙungiyar ƙwadago da irin abubuwan da take aiwatarwa yanzu a Najeriya, za ga 'yan Najeriya sun fara cire yadda da suka ba ita wannan ƙungiyar. Ma'ana ita kanta ƙungiyar ƙwadago a yanzu akwai shakku a tattare da ita, wanda na farko an ƙara kuɗin man nan, ƙungiyar ƙwadago ɗin nan bata ce wani abu ba. An zo an ƙara na biyun nan, ƙungiyar ƙwadago ɗin nan bata ce wani abu ba. Babban abin da suke ƙoƙari su ga sun kare su, ya za su kare maradunsu, wanda a kwana-kwanan da muka san ƙirƙiri yajin aiki ran 2 ga wannan wata da ya wuce, wanda suka ce za su yi kusan kwana 7 ko kwana nawa suna wannan yajin aiki. Amma abin takaici, ba a je ko ina ba, kwana ɗaya sai gashi an kira su, an zo an zauna. Wannan dai zaman da muka saba gani dai, irin wanda yake na da da can dai, shi din ne dai a ƙara yi, wanda har yanzu ba a cimmawa wata matsaya ba. Wanda mu a ganin mai idan aka ce za a ƙara kuɗin man nan, ƙungiyar ƙwadago ba wani abu da ta iya yi. Kawai irin abin nan ne ake cewa kamar ihu bayan hari ko kuma ce barazana.
Sunana Muhammad Awal Ishaq. Wannan abu ba mu ji daɗin shi ba, duk da dai jita-jita ne ya fara fitowa akan za a ƙara wannan kuɗin mai. Duk da na samu labari a social media, na gani Abuja wasu gidajen man ya kai 720. To amma mu nan gaskiya dai bai zo mana ba, shi sa muka rasa labarin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, amma dai shi yake ta yawo a wannan gari namu. To amma kuma abin da za mu ce, a ƙara kuɗin mai yanzu yadda ake fama da wannan wahala da ake ciki, ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan abin ƙara yawaita zai iya ƙara ta'azzara. Eh to kuma haka ne, in ba rami mai kawo rami, dan su kansu ƙungiyar dillalan man fetur din na gani sun yi magana cewa su wanda ake kira IPMAN kenan, sun ce da yiwuwan su ƙara wannan kuɗin mai sakamakon dala da take tashi, inda yanzu dala ta kai wajen 950. To amma har yanzu din dai ba ƙara ba. Muna nan dai muna ta addu'a Allah ya tsare a nan, ko kuma in Allah ya sa an ƙaran, to mu dai muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi tattare da abin siya. Abin da zai faru, tafiyar ƙasa ce za ta yawaita a wannan al'amari.
Sunana Nafi'u Muhammad. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda wannan ƙarin kuɗin man ba alheri ba ne ga talakawan Najeriya, in short da ga talakawanmu na Afirka ma gaba ɗaya, saboda Najeriya uwa ce ba da mama. Gaskiya ba ma goyon bayan ƙarin kuɗin mai. Tsakani da Allah abun ya yi yawa, kuma talaka bai san inda zai sa kanshi ba. Mafi yawanci mu 'yan Najeriya mu muke kai kanmu kafin abu ya faru da mu. A ban mancewa shekarun jiya akwai wanda yake gaya mana ai dala sai ta kai 1000, ai litan mai sai ta kai 1000. Na ce ya kake kira mana kanmu bala'i da bakinmu? So shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kiyaye bakin nan, harshe. Wani abin ma bai zo ba amma za mu janyo shi da kanmu. So gaskiya ina gaya ma jama'a ya kamata mu rinka jin tsoron Allah, mu rinka yin kira ma kanmu alkhairi. Mun sani wannan ƙarin kuɗin mun ba alheri ba ne. To mu roƙi Allah, Allah ya kawo mana abin sauƙi, Kuma Allah kar ya sa man nan ya ƙaru, Allah ya sa man nan ya dawo naira 150 50. Fatan da za ya kamata mu rinƙa kenan, ba ka zo kana ƙanzon kurege, kai ba jami'in gwamnati ba, kai ba ɗan ma'aikacin refinery ba ko kuma wani abu, a'a, ka zo kawai kana surutun da bai dace ba. Wannan gaskiya ba zai haifa mana da ɗa mai ido ba.
Da fatan waɗanda ke da ruwa da tsaki akan ƙarin kuɗin man fetur za su yi wa Allah su daƙile wannan ƙarin kuɗin man fetur in ma akwai shi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan